Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kiwon Kububuwa kashi na 39 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Anta Afnan ta kira a na uku kan Afnan ta ɗago firgigit. Walda, yaushe kika fito? Tun ɗazu ina ta magana baki ji ba, me kike yi a nan ke kaɗai? Kawai ina zaune ne, kun gama ne in shiga ni ma in samu watsa ruwa? Yanzu waccan 'yar iyayen ta shiga. Murmushi Afnan ta yi, Walida na zama ta janyo remote ta fara canza tasha. Afnan bata motsa ba sai da Jawahir ta fito daga ɗakin ta tayi ta shiga. Wanka ta yi, sai dai ranta cike da sake-sake. Jawahir kuwa na zama a falon ta shiga kiran mahaifinta, ringin na ƙarshe ya ɗaga. Princess, ya aka yi ne? Lafiya Daddy, ka dawo baka same ni ba kuma baka neme ni ba ko Daddy? Ta yi magana a shagwaɓe. Sorry Princess, abubuwa ne suka ɗan min yawa a nan. Nananki ta ce min kun tafi wani course Abuja ko? Eh, yanzu ma mommy nake nema bana samu, shine nace ko kana da layin ɗinta wanda zan same ta. Eh, bari in turo miki. Ai yanzu ba ta takura miki ko? No, ba ta yi. Shikenan, ki kula da kanki, ki kuma kare mutuncin kanki. Daga haka suka yi sallama, ya tura mata layi, ita kuma ta tura wa Aliyu. Miƙa min remote ɗin nan, ta faɗa. Idan gunki ya motsa, Walida ta motsa. Wani irin kallo Jawahir ɗin take mata, lura da fusga da rashin kunya da ke damun yarinyar. Za ta yi maganin ta kuwa. Ita kuwa Walida ji take yi inuwar da Jawahir ɗin take bata bata iskar da ya kamata, ta miƙe ta yi ɗakin mama. Can ba jimawa duk suka fito suka ci abinci kan kowa ya je ya ɗan kwanta don hutawa. Ita Afnan ɗakin mama ta shige. Ta lime cikin gadonta mai ɗauke da tattausan bedsheet. Tun tana tunani har bacci ya awon gaba da ita. Kwanan su 2 a Abuja zuwa yanzu har sun fara gane komai na kan gidan. Afnan da Walida ne ke musu girki don ranar da suka zo har dare ya kawo musu akai. Sai washe gari da safe Afnan ta yi musu breakfast don babu abin da babu a gidan. Sukan zauna gabaki ɗaya a falon ai ta hira da dariya. Idan ka ga yanayin Afnan ya canja, to Jawahir ce. Ita kuwa da ta ɗauki wani irin ji da kai ta ɗora a kanta. Gani take nan kusa duk za su dawo ƙarƙashinta ne. Fahimtar Afnan na shaƙa sosai, idan ta ji suna waya da Aliyu yasa ko bata danna kira ba za ta maƙala waya a kunne ta kalamai. Wani sa'in kuwa za ta kira Nuwaira su ta gaya mata magana a fakaice. Bata taɓa cewa Jawahir ɗin ci kanki ba, amma kan maganar na tsaya mata ainun a rai. Kawu ke maganar komawa Katsina, don haka Daddy ya turo motoci a kwashe su su je ga gidan shi kuma su gaisa, don ma kwanakin bai jin daɗi. Da ya so ranar da suka sauka ya zo da kanshi. Ba kalar motar da suka zo ciki ba ne wannan, su ma dai na daban ne masu tsananin kyau da tsada. Har mamakin irin arzikin mutumin suke. Ba su gama mamaki ba sai da suka isa gidan shi. Har Jawahir sakin baki ta duk kuɗin mahaifinta da take tutiya da shi, wannan ya dame shi ya shanye. Don haka tuni ta kama kanta. Securities ne bata-bata a gidan, ga motoci kala-kala. Kowanne zaune mazaunin shi, banda walwali babu abin da suke. Iso aka yi musu har babban masaukin baƙi. Shi da komai na musamman ne suka zazzauna. Ba su fi mintuna 2 da zama ba sai gashi ya fito. Hannu ya zo ya bawa kawu da Tasi'u cikin fara'a da kamala, tamkar ba babban soja ba kuma wanda ya samu duniya. Zama yayi yana sake musu maraba. Afnan ta ɗago ta kalle shi karon farko. Sanye yake da farar jallabiya da kyanta ya bayyana. Kuma ya bayyana tsadarta, shi ma yana da wani kima da daraja a rayuwarta da ya maida Aliyu mutum cikakke. Ya wanke shi daga wahala da talauci, ya fito da shi saboda duniya su amfana da baiwa da kuma ilimin shi. Hakan ya sa har shi bata taɓa fitarwa cikin addu'arta ba. Don duk wanda zai taimaki Aliyu ita ya taimaka. Gaishe shi tai cikin tsananin girmamawa. Jin kusan kowa ya gama nashi gaisuwa ya ɗago ya kalle ta. Afnan, ya kira sunan da alamun tambaya. Ta yi murmushi tana gyaɗa kai. Sai ya ɗan zuba mata idanuwa kaɗan kan ya ɗauke yana amsa gaisuwarta. Har yake tambayar ta ya mai gidanta. Kawu ne ya amsa, zaman bai yi daɗi ba ai yallaɓai, har ma ta kammala idda. Ya faɗa hakan ne sanin tun lokacin da ta yi ɓari A musulunce iddata ta kammala tunda yaro da an gama halitta. Daidai yake da haihuwa, kuma duk macen da aka sake ta da ciki ko da bayan sakanni ne ta haihu, to iddata ta kammala. Aisha, Allah ya musanya da alkhairi. Suka amsa da amin duka banda Jawahir. Sun ɗan jima a gidan don ma ya matsa musu ci abinci, suka ce sun riga sun ci kan suka fito. Don haka ya saka masu yin abincinsa suka juye musu abincin. Ya ɗauko envelope ya kawo ya ba kawu, sai godiya yake mishi. Ya kuma tabbatar masa zai aika mota goben ta maida shi har Safana. Godiya suka yi mishi kan ya rako su har waje suka tafi. Ya juya ya koma ciki da wani tunani na daban a ran shi. Har suka isa gida, zancen gidan shi da kirkin shi suke. Kawu dai ya samu kuɗi sababbi bugun Abuja da suka ƙirga kuwa ba kuɗi kaɗan ba ne. Washe gari kamar yadda ya mishi alƙawari sai ga mota. Duk suka fito suka yi mai rakiya ya wuce gida shi ma. Bayan sati ɗaya zaman su da Jawahir dai ba daɗi, tun ma bata fahimci komai ba har ta zo ta fara fahimta. Dan yau rigima suka yi, Afnan sai yanzu ta gama fahimtar manufar Jawahir na tun da can, wato tana son Aliyu, shine ta yi amfani da damar ta samu a kanta ta tura ta gidan Tayar. Hakan ya yi matuƙar yi mata ciwo. Ka yarda da mutum ya ha'ince ka, babu abin da ya kai shi zafi sosai. Ta yi kuka kuma ta gaggaya wa Jawahir ɗin magana, hakan ya sa ita ma ramawa. Walida sai rabo take, suna ci gaba da caccakar juna. Sai da mama ta shigo ta kira su nan ta ajiye su. Afnan, me gidan ne ke faruwa tsakaninki da Jawahir? Kanta kawai ta saukar ƙasa, bata ce komai ba sai hawaye. Dan Jawahir na yi mata abin da ke matuƙar ƙona mata rai. Kawai babu yanda ta iya ne, kuma bata ga amfanin kace na ce da ita ba. Dan ta jima da raina wayanta. Hakan ne ma yasa a fili take banzatar da ajiyarta. Amma Jawahir bata san zuru ba, sai ƙara takalarta take. Mama, ba fa wani abu ba ne, Afnan na da wutar ciki wallahi. Kawai kullum ta ga muna waya da ya Aliyu sai ta ɓata rai tana jefa mun habaici, ni kuma ban ga dalilin hakan ba. Shine yasa na tanka yau. Shiru mama ta yi tana jin wani bambara kai, wai namiji da suna Hajara. Aliyu kuma da Jawahir. Bata da yanke hukunci ba, ta ce, kun ga dukkan ku ba yara ba ne. Walida dai ita ce yarinya a cikin ku. Amma ku zauna gabanta kuna faɗa, ina daɗi? Ke kuma Afnan ban san ki da rigima babu gaira babu dalili. Jawahir baƙuwar mu ce, idan kin kwantar da hankalinki kwana nawa za ta yi ta koma gidansu. Ku dinga haƙuri da juna don Allah. Kowa ta yi haƙuri, ku ba wa junanku haƙuri. Jawahir ce ta fara cewa, sorry idan tarayya ta da Aliyu na ɓata miki rai. Mama kallonta kawai ta tsaya yi, Afnan ta yi shiru. Jawahir ta taɓe baki ta tashi ta fice. Akwai wani matsalar ne? Mama ta tambaye ta. A'a mama, mun gode, bari na ɗora mana girkin dare. Tana kaiwa nan ta miƙe ta fice jikinta a sanyaye. Mama ta bi ta da kallo tana sauke numfashi. Washe gari Afnan ce tsaye a kicin, breakfast take musu don girki na daga cikin abin da yake cire mata duk wani damuwa da tunani. Tana son zaman kicin ɗin fiye da na ɗaki ko falo, shi yasa ta ɗauke musu duk wani girki na gidan. Duk wanda zai shigo sai dai ya taya ta da wasu abubuwan. Sanye take da doguwar riga light blue mai guntun hannu. Sai ta ɗora alfalmaran dark blue. Fuskarta sai ta fito ta fayo babu ɗigon komai, skin ɗinta sai sheƙi take yi na zama wuri ɗaya da nutsuwa. Ga AC 24 hours. Cikin nutsuwa ta gama kwashe dankalin da ta yi mishi suya mai kyau. Ta ɗora kasko shi ma ta zuba mai ta ci gaba da aikinta. Ƙararrawa ce ta ji ana, yanzu ta san mama tana ɗan taɓa bacci. Jawahiru kuwa na zaune a falo, Walida ma bacci take. Amma tana ji ta ƙi motsi don ta buɗe. Ita kuwa Afnan jin ƙarar zai iya tashin su mama yasa ta yi saurin ɗora tukunyar tea ɗin. Ta ɗauko ta fito da hanzari ta nufi ƙofa. Duk zatonta ma Tasi'u ne don ta nan ne kawai mashigar gidan daga West Quarter. Tana buɗewa ta sankame a tsaye, gaban ta wani irin faɗuwa wanda bata taɓa riska ba a rayuwarta. Dukkansu idanuwa suka zuba juna suna kallon kallo. Sama da sakan 30 kan kamar an hankaɗa ta ta matsa daga cikin ƙofar tana ƙoƙarin controlling ɗin kanta. Har murya na rawa tana cewa, sannu da dawowa. Bai amsa ba sai ma ɗauke kai da daga kallonta ya ratsa ya shiga falon. Yana barinta da sassanyen ƙamshin shi da ya sake hautsina ta.
Wani irin tsalle zuciyarta ke yi kamar an dasa ta a wurin, ta kasa motsi. Sai da ta riski ihun Jawahir kamar mai ciwon wuya. A slow haka ta jiyo tana kallon yadda Jawahir ɗin ta yi ɗan tsalle. Fuskar ta cike da fara'a take cewa, "Kai, amma ka bani surprise." Ga mamakin Afnan sai ta ga ya saki murmushi, wanda ya saka Jawahir ɗin ta ji kamar za ta faɗi a tsaye. Mama fa? Ya tambaya bayan Jawahir ɗin ta gama murnar ganin shi. Har da shagwaɓarta na bai faɗa mata ba. Tana bacci. To shikenan, bari na je na yi wanka. Yana kaiwa ne ya kama jakar kayan shi da gateman ya shigo mishi da shi. Har wannan wajen ya haura sama. Afnan har lokacin bata motsa ba, sai da mai gadin da zai fita ne da ya gaishe ta ta firge ta dawo daga duniyar tunanin da ta tafi. Numfashi ta sauke mai nauyi ta mayar da ƙofar ta rufe kanta nufi kicin. Tana iya yin ta don ɓoye damuwar da ta bujiro mata. A kan ruwan ta tsayar har ya tafasa ta juya flas ta fitar da kayan abincin gabaki ɗaya zuwa dining. Daidai Walida na fitowa. Ina kwana, Anty Nanu? Lafiya kalau, kin tashi? I, sannu da aiki. Mama bata tashi ba? Ta gyaɗa kai kawai kan ta ce bari na duba ta. Tana kaiwa nan ta nufi ɗakin maman, sai ta samu ma tana saka kaya kenan. Za ta fito, don haka ta dawo. Tasi'u ne ya ƙwanƙwasa, Walida ta je ta buɗe. Duk suka nufi dining don karyawa. Jawahir ce ta dubi mama, "Mama, ya Haidar fa ya shigo. Har yake tambaye ki, nace baki tashi ba." Duk da farin cikin da mama ta tsinci kanta halin, ta ɗago ta kalla Afnan. Sai ta ga bata nuna ma ta san da dawowar shi ba. Abinci take zuzzubawa. Masha Allah, zuwa ba sanarwa? Mama ta faɗa tana ɗan murmushi. Su taso ma suka nuna sun ji daɗin dawowar shi ƙwarai. Har suka gama ci bai sauko ba, falon suka dawo. Ita dai Afnan ɗaki ta wuce ta shiga wanka. Bayan ta fito ta shirya cikin simple palazzo trouser mai haɗe da riga da ya kai mata gwiwa. Domin kuwa ya karɓi jikinta. Hula ta saka ta hau gadon ta kwanta don ta samu ta yi bacci. Sai dai ta nemi baccin ta rasa, sai ta jan wayarta ta shiga chatting. Ta kuwa ci sa'a ta samu Khadija online suka fara hira. Take gaya mata zaman shiru ya fara isa ta, ga Jawahir tana kawo mata wuya. Dan takaici Khadija ne ta turo mata novels akan ta rage lokaci. Za ta ji daɗin su idan ta karanta. Kashe datar ta saboda already Khadijan ta sauka don tana class ne. Littafin Nur Iman na Gurinjo ta shiga karantawa. Tun a fara ta fara zubar da hawayen tausayin Nur. Tana cikin jin daɗin karatunta sai ga Jawahir ta shigo. Duk da bata kula ta ba, amma Jawahir ta fara maganganun da ta saba, wanda ya saka dole Afnan ɗin ta sauka daga kan gadon ta fice ta bar mata ɗakin. Tana zuwa falon ta kwance cikin three-seater ta ci gaba da karatunta. Nan tuni littafin ya ɗauke mata hankali. Sam bata ji shigowar shi ba ko motsin saukowar shi, sai ƙamshi mai sanyin da ya fara ɗaukan mata hankali. Daga kan karatun, ko kan ta ɗago ta ji sassanyen muryar shi na tashi cikin nutsuwa. Mama, barka da safiya, fatan mun same ku lafiya. Cike da fara'a take amsa, lafiya ƙalau gadanga, zuwa babu sanarwa. Murmushi ya ba tare da ya ce komai ba. Da fatan ka zo lafiya a aikin naku. Da fatan duk nasarar aikin an same shi. Sosai mama, ai muna tare da addu'o'in ku, insha Allah ba za mu taɓe ba. Allah ya ƙara albarka. Har da su Tasi'u suka amsa da amin. Walida ta shiga gaishe shi, ya amsa cikin kula yana tambayar bayan rabo. Bayan nan suka gaisa da sa Tasi'u. Tuni Afnan ta daina fahimtar komai banda bugawar da zuciyarta take yi, domin har kunnenta tana ji, ko motsin kirki bata sake ba. Sai dai bata sake ta ɗago ba, domin tana tsoron ta ɗago su haɗa ido. Hankalinta ya yi nisa sosai a tunani. Afnan, mama ta kirawo ta. Sai jin saukan muryar mama ta kamar daga sama. A sanye ta miƙe zaune tana ƙoƙarin tsayar da idanuwanta akan mama. Ta ce, na'am mama. Haɗa yayanku abin kari. Miƙewa ta yi gaɓoɓinta a sake, ƙafafuwanta kamar ba za su ɗauke ta ba. Har hawaye take ji a idanuwanta. Tana raya me yasa sai yanzu take jin hakan a kan shi. Me yasa ya zama mata tamkar baƙo? Yayanta ne fa, bestinta wanda ba su da kamar juna. Hawayenta take haɗewa har ta gama haɗa mishi komai akan ɗan ƙaramin tire ta ɗauko ta nufo shi. Idanuwan shi na kan waya. Duk da isowar ta wurin da ƙamshinta da ya buge shi bai ɗago ba, kamar yadda bai tsayar da abin da yake yi ba.
Har ta janyo tebur ta ɗora mishi a kai. Tana daga dogon cikin sanyin murya ta ce, "Ina kwana, yaya?" Can ƙasan maƙoshi kamar wanda ake wa dole ya furta, "Lafiya." Daga haka bai ƙara ba. Ta miƙe tana yunƙurin barin wurin. Idanuwanta suka sauka kan Jawahir da take fitowa cikin wani irin ado da kwalliya. Ɗauke kai ta yi, ta je ta ɗauki wayarta ta wuce ɗakin mama. Maman ta bi ta da kallo har ta ɓace kan ta mayar kan Jawahir. Abun ma na neman ɗaure mata kai. Sai dai bata zurfafa ba, ta share kawai suka ci gaba da hira da Walida. Yayin da Jawahir ta zauna tana ɗan tsoma baki kaɗan-kaɗan, musamman in Aliyu ne ya yi magana. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a.